Bari mu shigo Sokoto, mu bar Kano, mu bar Kaduna, mu bar Katsina.
Akwai wanda nake son sani. Bahagon Alka Oje da Bahagon Alkansila, ba wanda ya dambe da shi cikin su?
To ai za mu zo gurin ma da muke.
Na'am, to.
Akwai 'yan damben da nan an ka zo an ka haɗa ka da su, Shagon Kosilaye, duk wanda an ka haɗa ka da shi ka ce ba ka dambe da shi, ko shi ya ce bai dambe da kai. Na ga an haɗa ka da Autan FPS, Bahagon Mai Takwasara, irin su Dogon Sarka. Kahin ma ka zo na ai akwai Bahagon Zai, Dogon Bahagon Zayyanu, kun daɗe cikin Kano tare da kai da Dogon Bahagon Zayyanu. Dambe ya taɓa haɗa ku da shi shi?
Gaskiya shi mun taɓa dambe da shi.
Wane wuri?
Ba Kano.
Damben ku ya kisa da shi?
Bai yi kisa ba.
Ta.
Da mun kai dambe da shi, washe gari na ƙara kama shi. Ya ce bai.
Ya ce bai dambe da kai.
Eh, wani lokaci ya ƙara mutuwa na kama shi, na ga ya share ni kamar biyu, sai na daina kama shi.
Sai ka kama shi, ka kama shi da
Ya zamanto ko dambe ma lokacin an kaɗa mu ban kama shi saboda na kama shi ya ƙi. Kaga dambe ba a takura.
Damben da mutane na ma sun kai son kallo shi ne kai da Autan FPS. Ni na rasa mina na a tun kafin ku fara dambe, mina na mutane suke gani da suka son dambe ya haɗa ka da Autan FBS. Ko wata so dai a haɗa Shagon Kosi da Autan FBS. A haɗa ku kun ce ba ku yi, har mai gidan dambe ya ce in damben mota ya haɗa ku kada ku yi. Kuma sai ga shi ana ɗauko ma ƙuri'a, an ka ɗauko ma Autan FBS zagaye na gaba. Irin ɗan dambe irin Autan FBS yana da haɗari. Irin kasancewar mu gashi da ƙarfi, gashi da sauri, kuma gashi ya iya naushi. Shin ka lokacin da an ka ce ka ɗauko Autan FBS, me ya taho ma cikin rai? Da ka san, tun da ka san kowane irin ɗan dambe ne.
Wallahi nasara kawai na gani a raina.
Shin dama kai kana son dambe da iri ne?
Ni in dai irin mai irin dambe ne, gaskiya ina buƙatar mai irin dambe.
Me yasa?
Eh, saboda irin damben da nake so a duniya.
Kai ka so a taho ma faka faka.
Eh, ni na son kawai da ban taka ka nuna za ka cinye ni gaba ɗaya. Na yi jin daɗi irin da wanda zai tsaya ya dambe.
Kai mai ɗan wayo wayo irin Shamsun Autan ɗan Manzo iri ne dambe ne ba.
A shi wannan wahala da ka bashi amma guduwa ya kai irin in na buga ya suma ko da za a ƙara bawa ya yi randa bawa ya farfaɗo.
Wai har randa bawa ya kai ka buga. To, shi Autan FBS kuma sai ga shi dambe ya zo ya ƙare cikin sauƙi ma yadda ma mutane ba su sa rai ba. Kuma an ka zo shi kawunka Hali Custom an zo an ce ya zaɓi damben da ya son a yi mai, ya sake cewa Autan FBS da Shagon Kosilaye. Duk da ba ku damben nan. Kai lokacin da Hali ya ce a sake haɗa ku baka ji takaici ba saboda shi tunda akwai mutunci tsakaninka da kai da Autan FBS misali?
Gaskiya saboda abun da na yi tunani duk da dai bamu dambe mun kai damben nan na buge shi. Na yi tunanin zai iya zuwa tun da dambe zai iya zuwa.
Ƙwarai, ya zo ya sake kama kai ya ce yana neman wasa kuma bai kama ba.
Bai kama ba, amma da aka sa mana damben sai na gyara na biyo sai na ce to ni ma lafiya lau aka tafi.
Ta. Babban magana ta gaba shine Shagon Kosilaye, 'yan kallon damben Sakkwato sun yi ta ƙorafi su dai Shagon Kosilaye Bahagon Mai Takwasara. Akwai wayanda an ka zauna an kai sharhi cewa suna ganin damben nan zai iya yiwuwa saboda matsi da 'yan kallo suke da shi yanzu. Kana da niyyar dambe da Bahagon Mai Takwasara da wancan?
Babu niyyar dambe da Bahago. To kaga ranar ma an haɗa mu dambe a nan gidan ma.
Gaba na.
Ya ce ba mu dambe. Kaga ni da arziki da ya nuna ba mu dambe da shi kuma can ba mu taɓa yi. Musamman ko duk a gurin maɗa misali kaga Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Kaga shi mutum ne.
Mai gidanka ne. Ta.
Ba shi Bahago ma akwai abubuwan da ya taɓa bani.
Gaskiya ne. Eh, saboda ka kashe Jamus Sokoto ko? Yanzu Shagon Kosilaye, an sa gasar mota.
Kaga misali kamar lokacin da mun kai damben nan da Bahagon Mai Bahago wannan kai 'yan sanda a Katsina. Kaga a lokacin Bahago ma shi ya fara zuwa kaina da kuɗi.
Gaskiya ne.
Daga lokacin wannan abun da ya faru.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya. To bari mu taƙaita mu dire kan damben nan na mota da ake. Duk damben ga duk gasar nan da aka yi, Shagon Kosilaye kai ɗaya ne kai yake samu. Kafin a fara damben nan, in aka ce maka kila za ka kawo wanga matsayi yanzu, Garan ka kasa ran za ka kawo wannan matsayi irin haka yanzu taron 'yan damben da kaga an yi ga Gurmaɗa an zaɓo, tunda ba wai mutane ne irin damben wasu wurare da kowa taho ana sa shi ba ne. A'a, wannan zaɓa an kai an kasa. Sannan kama su ma Jamus an tsinto su, duk da ba a cewa nasu gaba ɗaya ne an ka duk wanda aka ji shi yana ciki. Ka sa ran cewa cikin wannan tarin 'yan dambe a ce kawo yanzu kai ake magana?
To, kuma ka san komai shi nufin Allah. Amma ni ka ga misali kamar Kano za a iya samu kusan mu 100. Bai wuce mu zo mu takwas ba.
Gaskiya.
Ina zuwa hannu. To shi wannan da an ka ce mu 24 ne. Dambe nawa sai na ga to gaskiya wanga abu akwai nasara a tattare. Illa Allah ya ba mu sa'a.
Wannan.
Kuma Allah sai ya lamunce mana. Har na zo nan iya inda ake so, kuma da yardar Allah yanzu akwai inda muke so inda Allah ya ƙara kai.
To, kamar damben nan yanzu kana za ka kun yi dambe na farko da kai da Jiniyo Ramadan, babu kisa da kai da shi. Nan gaba in an sa rana za ku sake maimaita da kai da shi. Amma kafin dambe ya haɗa ka da ɗan Jamus Jiniyo Ramadan, mahi yawancin gaba ɗaya kashi 90% supporters ɗinka Jamus ne. Kuma ka duk maganganun da suke yi kana ji da kunnuwanka. Akwai masu ƙorafin tun wannan lokaci suna cewa ya kamata ka yi musu gara ma ka koma Jamus. Tun da ma inda haka tubewa cikin Jamus ɗin masu ma baka kuɗi da alheri mahi yawancinsu Jamus ne. Wani halin da ake ciki ma yanzu ma an Jamus ɗin ta rabu da kashi biyu Sokoto saboda kai. Ya haka kallon wanga abubuwa, ƙalubale kake kallo ne ko nasara?
Nasara ce gaskiya.
Su Jamus waɗanda sun kai goyon bayan ka da farko yanzu sun kai zaman su inda suke, wasu sun ce sun bi ka saboda kishin jihar Sokoto.
Gaskiya.
Dukansu mi as saƙonka ga wannan ɓangaren guda biyu, saboda ya kamata a ji magana daga bakin ka?
Gaskiya ne saƙona wanda zan cewa ina wa mutanen Sokoto, mutane ina godiya. Saboda akan addu'ar da ake mu, nasarar da an tare da ni kaina wani lokacin tsoron kaina nake.
Wannan gaskiya ne. Wato bala'in da haka kumsuwa kai ka tsoro. Kun jiya daga bakin ku da irin addu'o'i da tambaya da ake bashi, wani baka ma san shi ba.
Wallahi irin addu'ar da ake Wani ban san shi ba.
Wallahi sai
wani ko gidan dambe bai iya zuwa wallahi.
Eh, amma kuma sai yana nan da kishin wannan abu.
Shi yasa ni kaina wani lokacin ina
To gyara zaman ka fuskanci nan, zan maka wata magana. Yanzu wannan program ɗin da ake, Baba Alu Magatakarda Wamakko insha Allah zai ji maganar nan. Kila zai kalli wannan program ɗin da muka yi. Kai ne mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Wamakko. Tun farko an faɗa ma ƙalubalen da ake ciki. Kuma Allah ya taimake ka duk wannan ƙalubalen ka haye. Yanzu duk mahi yawancin 'yan Jamus da sun ka koma kanka, mahi yawancin su saboda Baba Alu. Mi as saƙonka, mi za ka faɗa ma, wani tabbaci za ka ba Baba Alu yanzu zai yana jin ka?
Gaskiya ni yanzu tabbacin da nake wa Baba Alu, illa mutanen Sokoto suke taya mu da addu'a, musamman wasu APC, wasu kawai Alu suke. Kaga kamar da aka ce Sokoto su Alu suke ba jam'iyya ba.
Wannan haka yake.
To ni ma haka gaskiya ni Alu nake. Kuma sai Allah ya sa kuma na ɗauko.
Ka ɗauko local government, eh, sun ka ɗauko ka.
Sun ka ɗauko ni. Kuma musamman ni ɗan Alu ne tun tale-tale tun ina yaro.
Na'am.
Abin da nake wa Alu gaskiya, Allah ya sa mu yi nasara. Da yardar Allah wannan mota a
Za ka kai ma Baba ita.
Za a kawo ta Wamakko, za a aje ta kawai a yi rawun da ita, rawun ɗin nan na Wamakko. Kawai a yi mata fenti a barta a matsayin rawun.
Ko?
A sa hoton Alu.
Gare ta kai ka ban mai ita kyauta ka aje mai ita can.
Kawai a aje ta a Wamakko, a aje ta nan wannan abu Gawon Nama.
To
a yi rawun da ita kawai.
To an yi ta magana cewa ya kamata a je a gaida Baba Alu musamman wannan lokaci na sallah. Wasu suna cewa a bari sai ka ci motar nan. Wane kake buƙata wai kai?
Gaskiya ni yanzu ina so in son samu Allah ya yarda a ce mu je a gan shi, saboda idan aka gan shi.
Eh, ka gan shi ka ƙara faɗa mai wasu abubuwa waɗanda baka iya faɗi nan.
Gaskiya saboda ban san abin da zai sa a ƙara mana addu'a daga can Wamakko ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da ya sa nake so in zo kawai ni mu je can, Allah ya sa in na ga Alu. Na ga in mun je can akwai abubuwan da zai sa a yi.
Wannan gaskiya
Ba don wani abu ba, kawai dan dai a ƙara taimakawa wannan motar ta zo.
Kawo yanzu cikin 'yan damben da kuka yi dambe da su, wa ya fi ko samun sa'a ka?
Wa kai wa yawan buge ka? Wanda yake baka matsala cikin 'yan damben Najeriya, wanda yake samun nasara kai kafin mu zo ga kai wanda kake samun nasara kai.
Wanda ya samu nasara kai na.
Eh.
Gaskiya Zazu na kawai wanda ya komo kudu.
Yi magana.
To kuma ka ce Dogon Messi shi ma yana samun sa'a.
Ya ai shi wannan tun da mun kai wannan damben, mun yi dambe yanzu ina ga kila ya fi 50 ba kisa.
Babu kisa da kai. Kai kuma
Har dambe ma an haɗo mu a Kano wanda na cire Alasan ya ƙi zuwa, da an ka ce da ni zai dambe. Tsorata ya ƙi zuwa. An ka busa mai ƙofa.
To ya yi daidai. Kai kuma wa ka samun nasara kai shi wanda kai kanka abin yana baka mamaki?
Gaskiya ina da nasara da 'yan dambe da dama.
To To wa ka yawan bugewa gaba ɗaya?
Sun wuce. Eh.
Wa ka yawan bugewa wanda da ka gane shi kai ka ga hanya ta buɗe? Wanda kai da ka gan shi ya haɗa ku da shi lahiya lau ne, za ka ga baka da wata fargaba kai.
Gaskiya yanzu Autan Mamman na.
Wai ka yi samun da Autan Mamman da Autan Yabbe, wa ka yi samun nasara kai?
Autan Yabbe. Ok, gaskiya kowanne ina samun nasara. Saboda haka dukansu gaba ɗaya ina nasara a kansu. Ai shi yasa na ce ma ba wai mutum ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne. To amma su biyun nan dama kuma kaga sun dawo lokaci a wata bayan Autan Yabbe ya ɗan yi rauni da ya dawo daga bayan nan, kaga shi ma damben ya karɓe shi. Yana ɗaya daga cikin waɗanda gurma da suka ji da su gaskiya cikin waɗanda an matasa. Shi kuma Autan Mamman ya yi rauni shi ma ga hannu, ya dawo kuma damben ya aure shi, to kuma sai Allah ya aza ka kansu gaba ɗaya. Guda kaya mai kisa, guda guda kaya mai kisa. To.
Shi ne kamar kisa biyu na mai. Wancan babu ruwana da sun basuwa ko ba su basuwa tun da ya dawo ƙasa.
Damben su da Shagon Jango da sun kai nan yau an nan sun kawara shi ko kuma kahin nan sun taɓa dambe?
Shagon Jango Shin je Shamsu yake tambaya, nan ne damben ku wannan shine na farko ko an taɓa yi da?
Ba shi an na farko ba.
Kun taɓa dambe da Shagon Jango?
Eh, lokacin Shagon Auren Tunga ya zo da su Katsina. Damben Tambuwal sai na kama Shagon Audu, sai sun ka zo sun ka tafi. To ba mu samu wani dambe ba sai na zo Birnin Kebbi. Sun taho mun taho haka daga na yankin su. Mun kai dambe guda da shi ba kisa. Washe gari na ƙara kama shi ma bai ban dambe ba.
Shi Shagon Jango ne.
Eh, ya nuna gaba ɗaya bai son dambe da ni. Sai na ƙyale shi na fita sabga. To har mun ka je Katsina mun ka zauna. Ni shi muna dambe amma bai son dambe da ni. Amma yanzu yana ɗan ba shawarwari haka na bashi.
Na Audun Tunga ma da ka taɓa haɗa ku?
Bai yadda ba ina Wallahi bai yadda.
Har yau ba ku taɓa dambe da Shagon Audu ba? To.
Na kama shi.
Kano wurin zaman Bahagon Alka'oji ne daidai gwargwado.
Shi ka taɓa dambe da Bahagon Alka'oji?
Bahagon Alka'oji dambe guda mun kai da shi na 100,000 wanda.
Akwai kisa?
Ba kisa wallahi.
To Bahagon Ali Kansila babba ba?
A shi wannan abokin dambe na ne tun.
Ka taɓa dambe da Bahagon Ali Kansila babba?
Wallahi. To ina batun kusan corona muke dambe da shi.
Akwai kisa tsakanin ku?
Ba kisa, dambe bai taɓa kisa ba wallahi.
Duk haɗarin nan da aka ci ga Bahagon Ali Kansila kai ba ka kallo ne ko?
Ina tun kafin ya hito muke dambe da shi tun lokacin corona ba da duk shekara nawa kenan.
To shi ƙaramin fa?
Ƙaramin shi babu dambe da shi amma babban muna dambe da shi.
Ƙaramin saboda yana yaron wancan ko kuma?
Ba wai yana yaro ne ba.
Shi bai taɓa da ya gwada.
Ka san abin haɗuwar jini ne.
Garkuwar Kurma.
Ni dambe da mai gida ne inda za mu.
Gaskiya ne, to akwai Garkuwar Kurma. Shi kun taɓa dambe da Garkuwar Kurma?
A shi ga ya ai muna dambe, shi ya taɓa kama lokacin da mun kai dambe da Autan Aisha a Maraba. Kaga a lokacin ai ba a san Garkuwar Kurma.
Ba a san shi ba gaskiya yana Shi akwai kisa tsakanin ku da Autan Aisha?
Autan Aisha aka sani. Ba kisa, shi ma mafi yawanci ana ga duk dambe guda muka su gida.
Ko shi ma Garkuwar Kurma wanda an kai Sokoto bakin shi kenan?
Shi dai an kai. Amma shi ai muna zuwa mu ɗaure wani lokacin ba mu samu rana.
To akwai a Garkuwar Yaro.
Amma ga shi Autan Aisha. Eh.
Kuna yi da yawa da shi Autan Aisha?
A dambe ɗaya mun kai bai ƙara yadda an kai matsala su ne sa. Mutum da bai son dambe. Ni ban iya damben takura ba.
To ai akwai Garkuwar Ali Yaro, shi ma yana nan cikin gidan dambe. Ana cewa shi damben ku zai kyau dole da kun kaɗu saboda kuma duk kuna shan bugu. Ka taɓa dambe da Garkuwar Ali Yaro dama?
Ba mu taɓa dambe da shi.
Malam Garkuwa.
Manu fa?
Manu muna dambe da shi.
Manu akwai kisa tsakanin ku?
Babu kisa.
Shi ma Manu duk damben da kuka yi da shi babu wanda ya buge wani.
Gaskiya ni ma muna dambe da shi sai ba kisa.
To.
Ya buge Lawali.
Lawalin Gilange. To shi Lawali dama kuna dambe?
Kisa na biyu kenan.
Ina ka taɓa buge Lawali? Kano ka buge Lawali. Musa fa?
Alin fa?
Musa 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 ba mu da.
Ali ba.
Ba taɓa dambe da Ali ba. Ai damben 25,000 an sa mana a Kano.
Girmamawa ce ko kuma shi ya riƙe girma ne na?
30,000. A'a, kawai ne ko kana jin ko wani abu akwai inda lokacin ka ɗan ɗaga.
Eh, hankuri sai lokacin ka ya kai ba. Wannan haka magana take. To Shagon
Saboda shi Ali ba wai dambe ne shi faɗa ya kai. In dai ba kowa ne yake dambe da su faɗa ya kai. Da an taɓa shi za a ga ya
Yana yawan fushi kenan.
Fushi kenan.
Kun taɓa dambe da Salaka?
Salaka? Mun taɓa dambe da shi.
Akwai kisa tsakanin ka da Salaka?
Babu kisa.
Aljanin
Bai son dambe.
To aljanin Bahagon Nasarawa?
Aljanin ai shi wannan yaron mu ne.
Ko yaron ka ne wannan ba ka.
Ni gaskiya ko tun da ya fara lokaci ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Amma lokacin da yaron yana yaro, a wallahi a ɗaki na ma yake kwana tun muna irin isheri kala.
To cikin aljannun akwai aljanin Yahayan Tarasa. Shi an ce wai tun kuna don da ni bugu guda kun kai gaba na birnin Kebbi. Ban sake ganin damben ku ba sai Sokoto.
Damben mu na birnin Kebbi shi an na farko wanda mun kai. Wanda mun kai na muna sare maza.
Kwarai da gaske.
Ina ga shi an na farko gaskiya. Don saboda a Sokoto zaman da mun kai Sokoto nan bai kama ni.
Damben ku na birnin Kebbi bai kisa ba ko?
Bai kisa ba.
Ok, na nan Sokoto shi
Kuma mun ƙara yi a birnin Kebbi da yawa shi ma bai yi kisa ba. Amma na Sokoto na
To na ko na nan ai takurawa an kai babu mai kama ka ciki.
A'a, na kama shi ya biye.
To shi ya biye yin damben da kai.
Eh, saboda shi muna dambe da shi yana zuwa yana kama shi saboda na san shi damben mu yana kyau ko ba kashi za mu samu arziki ina zuwa kama shi.
Babban ƙalubalen ku Sokoto da kai daga kai har ɓangaren Jamawa an kawo Shagon Jango. An ce an ɗora naira miliyan 1 a kai ne. Kana ɗaya daga cikin waɗanda an ka ce sai ya buge sannan ya ci wannan miliyan 1. Akwai ka, akwai Dogon Messi, akwai Alhassan, akwai Junior Ramadan. Lawali ya ce ya ce. Lawalin Ali Kanin Bello. Ina su ku biyar ne ko?
To ba ga tun na ya burki ba ka ga ya dawo.
Wai kana nufin miliyan ɗin nan shi kenan ta kuce mai ganin ka?
Ta kuce mai. Ba ga burki ba tun da mun kai dambe bai dawo ba.
To amma ai kai ma baka sake kama shi ba, bai sake kama ka ba.
To ai ni shi ya nuna ya ce ana dambe. Ya ce haka take.
Cikin 'yan damben Najeriya gaba ɗaya Shagon Kosila yanzu wa kake da burin ka buge, in ka buge shi buƙatar ka ta biya? Wanda kila kana da shi cikin ranka, ban magana Zazu ba da shi ba Allah.
Gaskiya suna da yawa.
Dawa dawa ne kake da buri?
Za su kai irin uku.
Ta.
Kaga yanzu da yardar Allah ina tunanin Allah ya fara ban sa'a Junior Ramadan in fara buge.
To ɗaya.
Eh. Sai Alhassan.
Biyu.
Sai ɗan Yalon Tula.
Shi ya taɓa buge ka ne baka rama ba?
Ya taɓa buge ni.
Kisa nawa ya ma?
Yana kisa biyu.
Shi ɗan Yalon Tula. Ka ji jarumin da yanzu ya koma ɗan damben gida guda irin wannan ya ɗan Yalon Tula a ce.
Da yake shi ma kuma da muna haɗuwa da yanzu na rama.
Da kana ganin yanzu ok da ko da ya ka buge ka ƙarfin bai kai amma ai tsaran ka ne.
Ƙarhi na ya kai kawai dai shi ma ba wani ina tattaɓa shi yana buge ni.
Gaskiya ne. Shi yanzu yana Bahago Mai Takwasara ba ka da burin buge shi?
Ni Bahago.
Tunda shi a kuɗi yanzu yana Sokoto shi a kuɗi. Ko yadda take da Ali haka take da Bahago wai.
A ni aka shi dambe yadda yake. Haka ko dogo da yake shi dogo mai gidana ne. Haka da yake ba mu da mun je festival dambe ya haɗo mu. Kuma mun yi dambe ba kisa. Cire ni kawai.
Gaskiya ne. To.
Ya ai mai gidana ne.
Mai gidanka ne Shagon Kosila. To Shagon Kosila muna ma fatan alheri kuma sauran wasan ka ta mota. Muna ma fatan alheri gare ta, Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Jama'a duka duka nan muka kawo shi ƙarshen wannan shiri namu na matasan dambe da muka tattauna da Ahmad Abubakar Shagon Kosilaye. A madadin wayanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Khadija da kuma Shamsu Shehu Khadija, ni Al'amin Sokoto ke cewa mun kai 50.